Yanzu dan lalacewa ƴaƴanmu ake ɗiba mata dan lalacewa, a je namiji ya je kwantar da su tsirara, wai suna ma yana zaune yana kallo. Wa izazu billah, wanda ya sa'a da kakansu, wallahi sa'a da kakansu. Ana zaune sai kiga ta fito tana kashe kuɗi a gida, ba wanda zai taimake tambaye ta ina take samun wannan kuɗin. Wallahi za ku zama iyaye, za ku zama iyaye. Ba a ne na je wani wuri, yana ce min shi dai yana so ya aure mata, amma yana son kyakkyawa, yana son kyakkyawa. Wani kyan dan maciji ne, wani ba kyan dan maciji ne. Kuma mafi kyawun aure shine ka nemi abun yi daidai daidai ka aure mata. Inda za ka iya, idan mahaifiyarka tana da rai, ka sa ta ta sa maka addu'a in za ta nema maka mata. Matan da mahaifiya ta nema tana da albarka. Amma ba za ka yi ba, za ka zo, like, she's a graduate from law school, she's a kaza, she's a doctor, she's a kaza, tana kana ta bambage. Ina ka ga wayo? Ina wayo? Ku da ake muku wayo, ake zuwa asibiti ake dinki, a ɗebo gwanjo a caɓa kawo muku haka. Ina wayo? Ba wayo fa. Sai ka zo kana ta wani barazana, ba sallah ka roƙi Allah, ba istihara, ba sadaka, ba komai. Haka zaka nema ma 'ya'yanka uwa na gari.